Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sharp Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabiu Yakub. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan wayar Infinix, wato Hot 5 kenan. Kamar da kuke gani, wannan ita ake kira Infinix Hot 5, ita ce X559 X559. Kun ganta ko? Za ku ga kala biyu ce, akwai Hot 5 Lite, akwai kuma Hot 5 normal. Saboda haka akwai mai tamfirin, ita ce X559C, akwai kuma mara tamfirin, ita ce X559. To wannan ita ce X559 din. Saboda haka aikin da zamu yi duk kala ɗaya ne. Saboda haka da X559C da X559 da aikin nasu kala ɗaya ne. Me zamu yi akan wannan wayar? Kamar yadda kuke kallo, wannan wayar tamu zamu yi mata wannan Google account bypass kenan. Wannan shi ake kira Google account bypass, kamar yadda kuke kallo. Yanzu ga wata mun kunna ta kamar haka, tana searching. To bayan ta kunna wayar tamu, kun ga ƙa'ida, kowa san da idan ka wayar ka restore kuma ka mata wiping, mafi yawanci za ga wani mutumin ina aiki da wayar ne sai ta masa hauka. To daga yawan wiping kuma da kai restore, sai ta shiga wani wurin. Ta shiga nan gurin kenan. Bacin ka taɓa get start ɗin kamar haka, za ta wuce da kai ga wanda sai kai set up as new ɗin nan, ka taba shi kamar haka. To kun ga ka'ida, ga wata kibiya a nan gurin, zaka taba ta ne ta wuce, kuma ta ce da kai "Don't use any network for setup" a nan gurin. To amma kuma a nan gurin bata rubuta muku ba. To wannan abin ta maka alamar cewa Google account ya hau kan wannan wayar, tana buƙatar zaka seta FRP bypass. To mutane da yawa idan wata musu haka, sai sun je gurin mai flashing, wani sai ya biya 1000, kuma sai ya biya 500, sannan za a masa wannan aikin. Ta iya yiwa ta ga ce, to amma kuma kana so ka cire abin, baka san inda ka cire ba. To saboda haka a cikin wannan bidiyo shine abin da zan koya muku. Amma lala ina so kafin cikin bidiyon namu kai tsaye, idan ka bako ne a cikin channel namu baka taba ta ba, sai da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙaura, ka zaɓi kama all, ta da za ta da abin da muka ɗora za ta sayar da kai. In kana cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, dan alamar like za ta sa bidiyon idan da ba mu tunani. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, wannan ta cewa tamu, abin da ya so an gaya maka dan uwa shine, kafin kai wannan aikin ana buƙatar duk mutumin da ya kama maka wannan aiki, idan baka san shi ba, ya kama kwali, saboda zaka iya zuwa ka je ka aikin, ka je ka shiga riski. Saboda haka ina jan kunnen ka, kada ka je ka wannan aikin ga mutumin da baka san shi ba, ka zo kana shiga cikin masifa. Saboda haka idan wayar taka ce zaka iya kai tsaye, idan kuma taka bace, ka tabbatar da cewa wanda wannan ya kama maka wayar ya kama maka da kwali ko kuma receipt ɗinta, saboda kada ka je ka aikin ka shiga cikin masifa. Saboda haka abin da muke buƙata idan zamu yi wannan aikin namu shine muna buƙatar layi. Ya zama wajibi gare ka ka saka layi a cikin wayar, ko da matacce ne, saboda aikin da zamu yi yana buƙatar layi. Kusan da wannan aikin da nake sabon kusan kala ɗaya ne, amma kuma za ku ga, ku bi ni a hankali, za ku ga bambancin daga ƙarshe an bambanta abubuwan. Saboda haka kada ka fara yin kallon aikin daga baya ka ci da shi da K7 iri ɗaya ne, haka zo ka ce ka daina, saboda kwanakin baya na upload na K7. Saboda haka da na K7 ɗin da wannan akwai bambance bambancen aiki. Ku bi ni zuwa cikin bidiyon a hankali don ku ga yadda zan yi. To yanzu bacin da ka gama sa layin ka, wannan ce layin naka, to sai ka ɗauko wata wayar taka, ita kuma ka kunna hotspot nata. Saboda haka kamar da kuke kallo, ta ce da ku ta ka nan gurin, za ka ɗauko wata wayar ne, kamar da kuke kallo ne, ta ma ta ce S559 ɗin. Wannan ita ce wata nake aiki da ita kenan. Saboda haka muna so za mu connecting hotspot na jikin wannan wayar kenan. Saboda haka za mu zana security mu kamar haka, kamar da kuke kallo. Yanzu ga na ce security mata ban karo hasken saboda mu dinga ganin abun inda ya kamata. Wannan ita ce ɗaya da muke so za mu yi aiki da hotspot ɗinta. Ka tabbatar layin da aka saka na wannan wayar, ka tabbatar da cewa wannan wayar akwai data a cikin layin da aka saka. Ita ma ya zama wajibi ka saka mata layi akan ta. Sannan kuma wannan ita ka tabbatar da cewa wannan ita wannan wayar da aka connecting hotspot ɗinta, wannan ita ce aka kunna hotspot ɗinta, wannan kuma ita ce aka yi aikin. To layin da yake cikin wannan wayar, ka tabbatar da cewa akwai data a cikin sa. Saboda haka zaka je ka buɗe menu ɗin wayar kamar haka. Wannan shine settings, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba ka taɓa settings, ga wani guda aka ce da kai more, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa more ɗin, ga wani guda aka ce da tethering and portable hotspot ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to kun ga alamu ya nuna cewa portable wifi hotspot ɗinta a kulle yake. Saboda haka sai kunna shi kamar haka. To kaga yanzu misali ka kunna hotspot ɗinta. Saboda haka yanzu za mu je mu kunna shi wannan hotspot ɗin a cikin wancan wayar domin nuna ku yadda aikin yake. Ba ka kunna shi, to ana buƙatar data wayar taka, ka buɗe ta kamar haka. Wannan ita ce data wayar, sai ka buɗe ta. Idan baka buɗe data wayar ba, ka sani hotspot ɗin naka ba zai connect haka aiki a wancan wayar ba. Saboda haka yanzu mun buɗe, za mu je mu nemo shi a cikin wancan wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. Bacin ka kunna hotspot ɗin naka, kun ga an wadace da ku search all wifi network, sai ka shige shi kamar haka.
Ba sun ka shige shi, a nan gurin ita wayar taka za ta searching. Kun ga dawa na ga muku wacce ita ma Infinix din Hot 5 ce, saboda haka suka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi, kun gani na hotspot din alamar cewa babu password. To yana da kyau ka san password din wifi ɗinka, saboda idan ka tashi connect din ka dinga zuwa kana sa shi domin ta buɗe maka. Kun gani yanzu na babu password, kai tsaye wayar ta ta wuce. To saboda haka ba sun taimaka wannan connect din, suka dan jira ta kaɗan, za ta searching kamar da kake kallo. Kuma ta gama searching na farko, gashi tana searching na biyu, tana cikin info. To kun ga a nan gun ta kawo ta ce da ku verify your account, wato ma'ana ka sa email address ɗinka. To mutane da yawa ta kasu nan gurin sai ga wani ya tafi sa email account ɗinsa, shi ga zaton sa wannan wata za ta buɗe. To wallahi daga tashin wahalar banza. In za ka sa email ɗinka sau 1000 a nan gurin, wannan waya ba ta buɗe ba. Abin da za ka yi a nan gurin shine suka koma ba kamar haka, ka koma kamar haka, ka koma can baya. Ba sun kada can farko, ga wani guda ta ce da kai emergency, suka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba emergency, ga wani guda ta ce da kai emergency information, suka double click akan, suka taba shi sau biyu. Ba sun ka taba shi, ga wani dan pencil, suka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba pencil din, ta ce da kai continue, suka taba continue kamar haka. Ba sun ka taba, to a nan ta ce da kai contact, suka taba kamar haka. To kaga a nan gurin amfanin sa line a cikin wannan wayar, ka tabbatar da cewa shi line da ka sa akan wannan wayar akwai lambobi a cikin sa. Ga wani guda ta ce da kai add contact, suka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba, kun ga lambobin ka sun zo cikin waya kenan. Gashi ya ce AK14 da sauransu lambobi. To kowace lamba take cikin contact na kowace A ce ka iya taba ta, sai ka taba ta kamar haka. Bacin ka taba ta, kun ga ita AK14 din ga ta zo nan gurin, sai ka taba kan lamba kamar haka. Bacin ka taba ta, za ta ce da kai allow contact to access this device location, suka ce ta allow, suka taba kamar haka. Ta sake tambaye ka sake ce ta allow, ka sake ce ta allow again dai. Bacin ka taba, to ta nemi ka nan gurin. Ka sani ba wai sai AK14 shi zaka taba a cikin wayarka ba, kowace ɗaya lamba zaka iya tabawa a ciki. Ga wani kuna kallon ɗan ɗigo guda uku, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, wanda ce da kai share ɗin nan, suka taba share din kamar haka, suka jira ta. Bacin ka ta ce da kai haka, to a nan gurin ka ta nuna maka option kala kala, gashi nan kamar da kake kallo. To abin da zaka yi a nan gurin, ga wani wanda ce da kai SMS ɗin nan, wani wanda ce da kai SMS, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, suka ce ta allow, ka sake cewa ita allow kamar kuke kallo. To a nan gurin suka taba wannan wanda ce da kai type name or number, suka taba kamar haka, suka taba 111 guda huɗu a gurin kamar kuke kallo. Kun ga na sa ko? To nan gurin suka saka wasu a hankali, suka taba kamar haka, suka goge wannan rubutun, ita lamba kenan, suka goge ta, suka rubuta youtube.com. Misali suka sa YouTube misali .com. Ba a so ka ba da space wajen rubuta .com ɗin kamar da kuke kallo. Ko da ya baka space ka goge, kamar na sa .com ɗin haka ka sa shi, sai ka taɓa wannan kibiyar. Ba sun ka taɓa shi youtube.com ɗin zai fito kore, ina fitowa sai kamar ka taɓa shi da sauri, kana taɓa shi za ta tambaye ka kai tsaye ta wayar taka za ta tafi zuwa ga YouTube application, YouTube website kenan kamar da kuke kallo. To ka ta tambaye ka, ta ce da kai open with Chrome, nan kuma ta ce da kai PHX browser. To ba PHX browser ka zaɓa ba, sai ka zaɓi Chrome, ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa, ta ce da kai just once, nan kuma ta ce da kai always, sai ka taɓa always ɗin kamar haka. Bacin ka taɓa always ɗin, ita wayar taka kai tsaye za ta tafi zuwa ga Chrome browser ɗinka. Ta ce da kai welcome to Chrome, suka ce ita accept and continue, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ta ce da kai save data and browser faster, ta ce da kai data saver is on, suka ce ita next, ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, ta ce da kai sign in to Chrome. To abin da aka ce ita a nan gurin, tana cewa da kai ka sign na Gmail ɗinka kenan. To ba ruwanka da shi, suka ce ita no, suka ce thanks, suka taɓa kamar haka. To a nan ka taɓa, ita wayar taka za ta searching zuwa YouTube kenan. Kaga a nan gurin ta nuna maka ka shigar da email address. To abin da aka suka taɓa gurin da ta ce da kai YouTube ɗin nan, misali nan gurin ta ce da kai YouTube ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to kaga ta sake searching dai, suka taɓa gurin da ta ce da kai https youtube.com ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, a nan gurin suka goge wannan link ɗin, suka sa Quick Shortcut Maker, misali kamar yadda muka a darasin baya, quick, kuna kallo ko, suka baya space, suka sa shortcuts. Kun ga gashi nan ma rubuta maka Quick Shortcut Maker APK, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ta wayar taka za ta sace kamar kuke kallo, suka jira ta. To kaga ta baka shi Quick Shortcut Maker ɗin da yawa. To wannan mai APK Pure ɗin na farko shine asalin mai kyan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ta wayar taka za ta sace kamar da kake kallo. Yawwa, to bacin ya buɗe maka, ga wanda ce da kai download APK ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi application din kamar da kake kallo, ya searching kamar da kake kallo. Bayan ya yi searching, suka sauka ƙasa a hankali kamar da kuke kallo, ka sauka ƙasa a hankali.
Ga wanda ce da kai download APK ɗin nan 2.0, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa ita wayar taka za ta yi searching kamar da kake kallo. Gashi ya ce da kai "If you download doesn't start, click here." To sai ka ɗan jira shi kamar da kake kallo. Idan ka jira shi zai baka wani link, zai ce da kai "This type of file can harm your device." In bai baka ba, sai ka taɓa wannan click here din. Amma za mu ɗan jira shi yanzu saboda daga nan saman kun kula za ku ga ita wayar ta mutane searching. Yau ya ce da mu "Chrome need storage access to download file." Suka ce ita continue kamar haka, suka taɓa shi. Bacin ka taɓa shi da kai "Allow Chrome to access photos, media and files on your device." Suka ce da shi allow kamar haka. Bacin ka taɓa, to ya ce da kai "This type of file can harm your device." To ƙarya yake yi, suka ce da shi okay ɗin nan, suka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, to daga nan za ka ga shi file ɗin naka yana searching. Wani hanyoyi za ka bi domin ka gane file ɗin naka yadda ke download ɗin? Ga wata kibiya daga nan kana kallon ta, wannan LG ɗin nan, suka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa, ga wani gudu da kai download ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. To in ka taɓa, gashi nan kana kallo Quick Shortcut Maker ɗinka ina downloading kamar da kuke kallo. To sai mu jira shi ya gama shiga cikin wayar tamu. Yawwa, to alhamdulillah rabbil alamina, kun ga Quick Shortcut Maker ɗin ya gama shiga. To wani hanyoyi zaka bi domin ka saita shi wannan Quick Shortcut Maker kai ake da shi? Sai ka taɓa Quick Shortcut Maker ɗin kamar haka, ka taɓa shi. Bacin ka taɓa, ya ce da kai "For security, your phone is set to block installation of application obtained from unknown source." Ba sai ga maka haka, suka taɓa wanda da kai setting ɗin kamar haka. Bacin ka taɓa shi, za ta yi searching kamar da kuke kallo. Ga wani guda ce da kai unknown source ɗin nan, sai kunna shi kamar haka. Bacin ka taɓa, zai maka turanci, suka ce da shi okay ɗin nan kamar haka, sai kunna, sai ka baka dawo baya. Bacin ka dawo again da Quick Shortcut Maker ina nan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, suka taɓa kalmar installing. To suka jira shi Quick Shortcut Maker ɗin naka zai installing kamar da kuke kallon sa. Za mu jira shi ya gama installing. Yauwa, to alhamdulillah rabbil alamina, yanzu Quick Shortcut Maker din ya gama installing kamar da kuke kallo. Sai ka taba kalmar, ko da rubuta maka rubutu kamar wannan, ya ce da kai "Delete installation package", sai ka ce da shi no ɗin kamar haka, sai ka taba kalmar open. In ka danna kalmar open, to Quick Shortcut Maker ɗinka zai buɗe kamar da kuke kallo. To a nan gurin ga wani gurin da kai "Input keyword to filter." Misali nan gurin da ya gaya maka haka, sai ka jira shi tukuna gama searching. Ga wani gurin ya ce da kai "Input keyword to filter", sai ka taba kamar haka. A nan gurin suka rubuta RLK, misali RLK kamar da kuke kallo. Bacin ka rubuta, suka taba kalmar done kamar da kuke kallon sa. To shi application din zai searching. Kun ga gashi ya baku shi a nan gurin, suka taba abin kamar haka. In ka taba shi zai taba sama da gida 10. Sai ka tafi can ƙasa, wannan sakan na ƙasa ɗin nan, na biyun ƙasa, shi zaka taba kamar haka. Bacin ka taba shi, ya ce da kai try ɗin nan, sai ka taba try kamar haka. Bacin ka taba, ya ce da kai disclaimer kamar da kuke kallon sa, sai ka taba kamar wannan kibiyar kamar haka. Kana tabawa zai wuce da kai. Kun gani ko? Zai da kai wajen emergency information, sai ka jira shi, kaka sake taba wayar, tsayawa zaka kaɗan jima kaɗan tukunna. To bacin ka taɓa, to kun gani yanzu misali ya kawo ya ce da kai XOS launcher, suka taɓa start kamar haka. Bacin ka taɓa, to a nan gurin ita wata ce da kai "Slide to select wallpaper." Tana gaya maka cewa ka zaɓi irin fuskar da ita wayar taka take so ta sa maka kenan. Idan wannan bai maka ba, suka taɓa kamar haka, suka taɓa kai. To na ga kamar wannan ne ya ƙayatar da ni. To amma in wannan fuska bata maka ba, suka taɓa wannan. Amma ni wannan ta fi kwanta min a rai, saboda haka ita ce ni rai na fi kwanta da ita. A nan ta baka zaɓin cewa ka zaɓi wallpaper ɗin da kake so, suka select ɗin kamar haka. Bacin ka taɓa select kamar da kake kallo, to yanzu gashi na wata mu ta buɗe, alhamdulillah rabbil alamina. Wannan shine hanyoyin da zaka bi kai ka cire Google account akan waya Infinix Hot 5. Ina fatan wannan bidiyon na ya amfani da kai. Wannan aiki na gaya maka ana sa ₦1,000, idan zaka yi adalci zaka yin sa 700 ko 500. Na gaya maka ba a yin wannan aiki sai mutum ya zama da kwali ko receipt. Saboda haka kada ka je kai wannan aiki ka je ka shiga cikin riski. Ina gaya maka ko da yaushe, ina ja muku ne, idan za ku yi aiki irin wannan ku dinga tabbatarwa da mutum ya zama da kwali ko receipt kafin ku wannan aikin. To wannan shine hanyar da ake biya ga cire Infinix Hot 5 daga cikin Google account. Ina fata wannan bidiyo na yayi maka daɗi. Dan Allah idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan channel ba ta bata ba sai yau, da Allah ina so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, ta da za ta duk abin da muka dora za a dinga sanar da kai. In maka cikin channel da Allah ka kalli bidiyon, ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba ma tunani. Sannan dan Allah dinga yin share din bidiyon zuwa ga social network, Facebook, WhatsApp da sauran wannan platform. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Akwai videos irin wannan masu amfani, za ga an ce ga sabbin videos ina a nan. In ka shiga dukkan video masu amfani irin wannan suna cikin wannan playlist, sai ka danna ka list ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka ga playlist ɗin zai zo. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni na kuma Muhammad Sabi Yaqub.